Ƙyalƙyalin ƙauna, littafi na 51. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah, mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabin rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashi alƙiyama. Littafin Ƙyalƙyalin ƙauna, littafi na 51. A littafin da gabata, idan ba ku manta ba, mun dakata ne daidai inda suke tare da ita da shi. Yanzu ma kuma za mu ɗaura daga inda muka dakata ba tare da mun ɓata lokaci ba. Za mu wuce kai tsaye. Na mu ɗan tafi gaba dai kaɗan saboda kuma kun san inda muka tsaya ɗin nan yana da matuƙar wahala mu tashi a wurin. Nasu yana ta ramin shi yana hawa har biran nashi. Sai da ma ya daina mutsu-mutsu, duk da ma bata daina kuka ba, ta yi lamo, sannan ya kama abun nan nata da kyau. Jikin shi na vibrating dan yanzu ne ma zai fara asalin aikin, sannan ya fara thrusting in. Wallahi da za ka shigo ɗakin ba za ka gane ihun wa kake ji ba a cikin su, na Yasmin ne ko na Mahir, ba za ka taɓa tantance waye mai ihu a ciki ba. Mahir ji yayi kamar ma yanda yake kwance a jikinta yana shan abun nan nata is lifting him, thrusting in da kyau. Yana taimaka masa wurin shiga da kyau. Ya ɗago ya kama hannayenta da yake ƙoƙarin hitting nashi, ya mata wani riko mai kyau kamar ma zai tuƙa mashin. Hannayenta ne hannun mashin ɗin, haka ya riƙe su. Ya fara yi mata lafiyayyen daka, yana shiga ciki da ƙyar da ƙyar da ƙyar da ƙyar, kamar ana irin dole dole ɗin nan ana hitting nail, yadda 'yan mata suke saka, suke ƙarin, ya ma sunan abun da ake ƙara a ɗan yatsan nan, farce on the wall. Kaman zai karye Yasmin, ba ma ya jin kukan da take, sai ma bai ma san ma ina kanshi yake yi ba. Nothing like this has ever happening to him. Bai taɓa sanin sex da daɗi har haka ba. Ashe push na jan ka haka, yana ƙoƙarin shiga ne. Wajen na tsukewa, yana turewa, yana buɗewa, yana ƙoƙarin shiga, wurin na ƙara kafewa. Ka fita kama ya ma bai taɓa jin haka a jikin Hajiya ba tun da yake sai yau. Bai taɓa sanin abun nan bije na da mugun zafi kaman garwashi ba sai yau, yanda yake ji kaman yana sawa a wani wuri ne mai ɗumi. Allah da ya halicci wajen nan shi kaɗai ya san yadda hikiman wurin yake. Yadda abun nan nashi da whole Yasmin ɗin suka tsuke suka kama cock ɗin Mahir tsamtsam kaman tears na filisha, sai komai ya bai ma san ma ina zai saka kanshi ba, tsabagen wahalan da yake sha. Yasmin bata taɓa sanin Mahir is a monster ba sai yau, irin asalin bad as monster ɗin nan. Wallahi kaman zai karya ta, buga mata abun nan kawai yake yi kaman shine kaɗai ma abun da ya iya yi a rayuwar shi. Tun tana sanin inda kanta yake tana jin ihun shi da wasu kalan gurnani da yake ɗakin, ƙara kawai yake kamar ma ana wani aikin gini, har ta zo bata san ma inda take ba, ta suma murus. Mahir bai bar turawa ciki ba sai da kusan kaman kwata na abun nan nashi ya shige cikin rami. Ya so ko haɓ ɗin shi ne dama ya shiga, amma ya barta don bata da zurfi. But daɗinta ya wuce misali da duk zai iya yi da kanshi. Kawai dai shi kaɗai ya san me yake ji a yanzu. Ya san idan ya yi handling nata hakan, anything high guess gobe zai gama shigewa tas, dan ba zai ƙara ɗaga mata ƙafa ba kafin nan ta je ta ƙara rufewa ta yi wata kalan wahala. Kullum suna level 1, yanzu gashi suna ƙoƙarin komawa level 100, kuma yanzu gashi ya ta je ta maida su level 1. Shi da yake so ma ya kai ta har level 100 cikin wannan sati. All this sex na wasan yara ne. He wants to ride her mugun ride ɗin nan da she will be crying kar ya daina. Akwai lokacin da za ta zo tana cewa kar ya daina, tana kuka tana cewa kar ya bari ya ci gaba. Yadda yake ihu yake cika gida, yake jin ko ina yana ɗauka, to shi ma haka yake so ta dinga kuka tana nuna cewa a ci gaba kar a daina. Shi kanshi bai san he is this noisy ba, dan baya tunanin cewa kukan shin ya kai har haka ba, dan bai taɓa sanin sex ihu ake yi masa ba, sai dai ƙara na yadda yake abun nan, dan bai taɓa jin yadda ya ji kanshin nan haka ba. But with Fatima is as if akwai wani zip da dama can a bakin shi ne, yanzu kuma ta buɗe ko ina. Daɗin ya mai yawa da he cannot contain it a cikin shi. Wani kalan banƙarewa yayi kamar ma zai yi ihu, yayi wani kalan mad explosion a cikin da zai iya aƙalla ba ƙasar ba ruwan da ya kawo ya kai cup ɗaya a ciki. Duk da he wanted to go for second round dan baya buƙata ya daina, kuma abun nashi bai kwanta ba. Baya gajiya ko bai gaji ba ko sau ɗaya, ƙarfin da ya ƙara ma ya ma wuce na baya. Hana kan shi idan ya san ta suma ne tun ɗazun, ya sauka daga kanta kawai a hankali yana ɗan duba ta. Jin numfashinta na ɗan farfaɗowa kaɗan kaɗan, akwai numfashi. Haske ya kunna ya kalli wajen, ga ko ina sun ɓata shi da ruwa nashi, nata nata suna ta gangarowa. Ganin tana da abun nan ɗin sosai, but Bata yage ba. Yasa ya kwanta a gefen ta, ya jawo ta jikin shi, ya kankame ta, yana bubbuga bayan ta alamar ta yi haƙuri. Kafin ya dan sake ta kaɗan, ya sauko da kanshi ƙasa, ya ɗaura bakin shi akan nonon ta, ya fara sha kamar ma ɗan yaro yana shafa bayan ta. Zuwa cikin ƙanƙanin lokaci ya tura hannuwan shi ɗaya kuma ya riƙe ta abin nan ɗin da wani nishi yake kamar ma ba ita ne ta kawo yanzun nan ba. Wallahi bai taɓa sanin yana da mugun sha'awa ko jaraban nema ko jaraba ba wanda yake nema zai kira kanshi ba. Oho, shi bai ma san ma da me zai kira kanshi ba sai yanzu. Lumshe idanuwan shi, bai ma san what time is it ba. Wallahi bai ma san ko an yi azahar ko ba a yi ba, shi dai baya cikin hayyacin shi. Kashe wutan ɗakin ya ƙara yi, ya maida hannuwan shi akan ɗayan bobi ɗin. He loves Yasmin. Alhamdulillah da Allah ya kawo rayuwar, alhamdulillah da Allah ya sasanta wannan al'amarin. Wani bacci ne mai bala'in daɗi ya kwashe shi da nonuwanta kuma a bakin shi. Sanyin AC da yake ratsa har cikin Yasmin ya farka da ita daga suman da baccin wahala da ta yi duka, dan ma yadda bai lulluɓe su ba, ya bar su a haka. Yanda ta ji Mahir ya kankanainaye ta, yayi lamo a cikin jikinta, bakin shi na kan nononta yana sha, ta ji jikinta yayi sanyi. Da bala'in dauriya da danshi danshi ta yi kamar ma ba za ta iya ɗaga hannuwanta ba. Ta ɗaga ta kunna side lamp na gado, hakan ya sa ɗakin yayi wani kalan ɗan dim haske da fuskan Mahir ɗin ta fara cin karo. Yadda ya kankame ta, zaka ɗauka akwai wani wanda ma zai zo ya ɗauke ta ne. Bakin shi ta bi da kallo da ke kan nononta, ta yi shiru kawai dai tana kallon shi. Da bacci ne dai sosai ya kwashe shi mai nauyin gaske. Fuskan shi yayi kyau, masha Allah. Natsuwa ta yi sosai tana kallon fuskan nashi, tana son Mahir sosai, kuma duk da ta wahala ta ji daɗi har a zuciyarta yadda ya samu natsuwa nan har yake wannan baccin mai daɗi. And she prays nothing will ever spread them again. Not muguwan matan nan ba za ta taɓa shiga tsakaninsu ba. Insha Allah ta yi alkawari tana tare da mijinta har ƙarshen rayuwarsu. No anymore, insha Allah ba wani wanda ya isa ya raba su. Sosai take kallon bakin shi, da sauri ta runtse idanuwanta tuna yanda bakin nan ya iya shan komi na jikinta, kafin na a hankali ta dawo da kanta ta sake kallon fuskan shi. Wani kalan so da sha'awa da burge ta da ta ji yana yi, a hankali ta sauke kanta ƙasa, ta bi jikin shi da kallo zuwa ƙirjin shi da ke da gashi a kwance, gashi da broad chest, wani irin sexy, ga baƙaƙen nipples ɗin su ɗik masu kauri. Wani kalan ɗan ijiyan zuciya ta sauke sosai, ta ji she saving this urgent. Ta kalli jikin shi tsaf, yau tana son ta san menene namiji, ta ga abin da ke jikin namiji full. A hankali ta ɗaura idanuwanta akan cikin shi da yake a shafe, ga six packs baro-baro zuwa kan cibiyan shi ɗan ƙarami, kafin ta sauke idanuwanta akan maran shi da ta ga hair masu kyau a kwance mai wani kalan. Ta yi wani kalan ajiyan zuciya ta sauke, hakanan ta ji jikinta gashin nashi kamar ma kada ta kalli abin da take shirin kallo ɗin nan, domin damuwanta ta kai idon ta can. Ta sauke idanuwanta kuma a hankali akan abin da ya yi amfani da shi a jikinta ɗazu da ta ji kamar zai kashe ta. Bata taɓa sanin haka abin nashi yake ba yau. Ta mar kallo mai kyau, yana kwance yana bacci, tsayin kusan dungulgul ɓalɓalɓal, ya rage ɓalƙalƙalƙal, ga wasu ƙattin kai babba irin fas ɗin nan kamar ma hula. Wani irin ulyan zuciya ta sauke a ranta ta ce, yanzu duka Yasmin shi yasa na ji zafi mana wannan abin a jikina. Ai bata san kwata ne ya shiga ba ma, ta yi tsammanin duka ne ya shiga. Ajiyan zuciya ta sake saukewa, kawai dai ta tsare gaban shi da idanuwa tana kallo. Yayi sa'a ya sa'a ta ce za ta ji daɗi, ita bata ji daɗi ba ko guda ɗaya, sai baƙin zafi da ta ji. Daɗin bakin shi a wajen, idan bakin shi ne kawai yake jiyar da ita daɗi, amma ba abun ba. Yana yi mata kiss ko yana taɓa mata wani ɓangare ko kuma yana mata wasu abu, nan kan tana jin daɗi, amma duk lokacin da abun ya shiga cikin jikinta, wallahi ba ta gane ma me take ji in ba wahala da azaba da raɗaɗi ba. Kawai dai ita ba ta son ya taɓa babban ne, ta faɗa a zuciyarta. A hankali jin yayi motsi, ya wani ja nipples nata yana sha da kyau, ya ɗan ɗaga hannuwan shi ɗayan da ke kwance akan gado ya kawo saman jikinta, ya ɗaura akan ɗayan nononta, ya riƙe gam ya saka Yasmin ta bi shi wani kalan kallo, tana kallon bakin shi yadda yake shan nono kamar ɗan jariri da yadda yake murza kan ɗayan duk a cikin bacci. Sai abun ya ma kaman ba ya mata kamar lokacin da Nana ke karama yadda take ma Ammi idan tana shan nono, exactly abin da Mahir ɗin ke yi kenan. Wani bala'in so da tausayin shi Yasmin ta ji a ranta. A hankali ta gyara kwanciyanta tana facing nashi, ta kalla hannuwan da hannunta ɗaya a hankali ta ɗaura a saman kanshi tana shafawa gently kamar ma ɗan yaron da take shayarwa. Wani kalan lailaya masa kai take yi, tana ƙara murzawa, tana ƙara ɗan danne kansa kaɗan.
Ajiyan zuciya ya sauke cikin bacci kaman ya ji daɗin abin da ta mai, har wani irin tattaune kan nipple ɗinta yake a hankali. Yasmin ta runtse idanuwanta saboda ta ji zafi lokacin da ya ɗan gatsa kaɗan. Kusan wani awa ta yi a haka tana kallon shi, kafin nan cike da dabara ta zare nononta daga bakin shi, ta kalli yadda ya yi ja saboda wahala, ta sauke hannuwan shi daga kan ɗayan nononta da ɗan duka ƙarfinta da kuma dauriya ta iya ɗaga jikinta ta tashi daga kan gado. Domin azaban da take ji ta can ƙasa ya ma barbaɗa kamar an barbaɗa mata barkono haka take ji. Sai ta fara tafiyan yan kaciya, ta tashi zaune da rarrafe ta sauka daga kan gado. Wani kalan hawayen azaba ya sauka mata lokacin da idanuwanta suka wani kalan sandarewa yadda take ji. Da rarrafe da bubbuɗe kafa da bubbuɗe cinyoyi ta fara tafiya tana da buɗe ƙofa ta tafi har ta kai bakin ƙofa. Haka tana zuwa ta tara ruwan zafi a cikin inda toilet ɗinsu yake, ta sauko daga kan idan ta saukar da idanuwanta duk yadda wa'yanda ke cewa aure da daɗi suka fara faɗo mata a rai. Ƙarya suke, wahala kawai ake cewa amarci da mugun wuya. Sosai ta gasa kanta ta fito kafin nan ta saka kaya. Bude durowan gefen gado ta yi inda magungunanta da Ammi ta haɗa mata, ta ce duk lokacin da wani abu kaza ko kazan da kaza ko ma kun san Ammi bata batta ba, ta gaya mata duk abin da ke faruwa da abin da zai je ya dawo da abin da in ya faru da ita ga yadda za ta magance matsalan. To kuma haka ake so dama iyaye mata ku dinga yi, ba wani kunyan nan duk da dai kuma kun sani. Ta dinga shafa bayan da sun tana ta taɓa duk inda ya kamata sanya ma ruwan zafi ko ta shafa masa magani da ta yi, ta dinga yi, ba abin da ta rage wanda bata yi ba. Ta ɗauka ta buɗe ɗan ruwan ta sha, ta maida ta ijiye. Sai a lokacin ta ji ta yunƙurin miƙewa tsaye don zuwa gaban wardrobe nata, ta fashe da kuka daidai lokacin an buɗe ƙofar ɗakin ta. Hakan yasa ta juyo da sauri ta ɗauke kanta, ganin Mahir ne babu kaya a jikin shi, daga shi sai zinzin zinzin. Ganin tashin shi kenan a hargitse ya tashi ya fito, bai ganta ba. Ganin yadda take tsaye ta bubbuɗe kafa daga ita sai tawul tana kuka yasa ya taho da sauri ya ce, "Why did you stand up? Me yasa baki tashe ni na ɗaga ki ba?" Maƙe mai kafaɗa ta yi tana tura mai baki gaba a shagwaɓe ta ce ɗaukanta. Kamun ma ta karasa magana ya ɗauke ta cak ya kai gaban gado ya ijiye ta cike da wani kallon lallashi ya ce, "Kaya kike so?" Ɗauke kai ta yi ta gyaɗa mai kai a hankali, juyawa ya yi zuwa wajen sif ta bi ass ɗin shi da kallo. Oh my my, namiji tsiraran kallo. Mahir kamar wani model striper hakan haka jikin shi yake. Juyowa yayi da wani kalan ya zare tawul ɗin yana kallon jikinta. Da sauri Yasmin ɗin da idanuwanta suka sauka akan gaban shi ya hau tashi ta ɗauke kai. Da ƙyar Mahir ɗin ya daure bai taɓa mata nono ba dan ya san ta yi alwala. Hijabi ya ɗauka ya sa mata, ya ɗauko dadduma ya shimfiɗa mata, ya ɗauke ta cak ya zaunar da ita akan dadduma ya ce, "Yi sallah, bari na je na yi wanka nema. I love you, my Fatima." Da sauri Yasmin ta ɗauke kai tana tura mai baki. Dan murmushi yayi ya miƙe tsaye ya wuce ya fita daga ɗakin. Sai da ya fara sauka ƙasa ya haɗo tea yana kallon agogo, ganin ƙarfe 5 a gurguje ya haɗa tea ɗin ya hayo sama ya shigo ɗakin ta tana sallah kusa da ita ya je ya ijiye ya wuce ya fita zuwa ɗakin shi ya wanka ya fito ya yi sallah ya cire bedsheet ɗin nan na gadon shi ya kalla ya saka a washing machine ɗin ya dawo ɗakin ya shiga. Riga da wando na wani mix shadda yayi bala'in kyau, sai ƙamshi da ƙyalli yake. Ya kwaso wayoyinsa guda biyu hannun shi da kaki ɗinsa ya fito ɗaki. Yasmin ya shigo ɗakin. Yasmin ya shigo tana kan dadduma ta jingine da gado, cup na tea ɗin yana nan hannunta. Kallo ɗaya ta mai ta ɗauke kanta. Dan murmushi yayi, ya san fushi take yi da shi. Ƙarasowa yayi ya tsuguna a gabanta a hankali yana kallon fuskanta kafin ya kalli yatsan shi ya juyo da fuskan shi ya juyo da fuskanta ya haɗa da tasa ya kalla irin kallon faɗan nan. Gira ɗaya ya ɗaga mata, kana kallo ka san bala'in farin ciki yake. A hankali ya ce, Ya na yi kyau ko?" Maƙe mai kafaɗa ta yi tana daurewa tana danna zuciyarta saboda kar ya gama yanda yake burge ta a idanuwanta. A ɗan shagwaɓe kamar ma zai yi kuka cikin muryan da ke kashe zuciyan ƴa mace ce, "Ba mu shirya ba wai har yanzu?" Wallahi yadda yayi magana sai da gaban Yasmin ɗin ya faɗi. Mahir na neman haukata mata zuciya. A ɗan duburburce ta ce, "Eh, yaushe?" Bata ma san ma me ta faɗa ba saboda ta gama fita a hayyacinta. Yana wani kalan kallon ƙwayan idanuwanta yayi ya ce, "Yanzun nan da muka yi sex mana." Da sauri da bala'in gudu Yasmin ta sauke kanta tana jin wani zafi na Za ta nutse, ji take kamar ta nutse a ƙasa. Mahir ya ga yadda maganan ya bata kunya, hakan yasa ya matso dab da ita, ya kawo bakin shi saitin kunnenta, cikin wani irin malalacaccen murya ya ce, "You are extremely sweet, Fatima, and you are so juicy wallahi." Wannan karan ajiye tea ɗin Yasmin ta yi, ta ɗaga duka hannayenta guda biyu ta rufe fuskanta duka. Dan dariya kaɗan Mahir ɗin yayi yana kallon yadda ta ji kunya, ya ce, "Zan je pharmacy, zan sayo miki magani, sannan zan sayo gel, za mu yi amfani da shi anjima, dan I need to enter you. Na raba ki da wannan, na gaji da kaɗan kaɗan ɗin nan, kin ji ko, da nake managing, so nake na burma na shiga ciki gaba ɗaya." Hannu Yasmin ta saka ta ture shi da ƙarfi saboda ya riga da ya sanya ta a cikin duniyar kunya. Shi yasa kawai ta sanya hannuwa ta ture shi da ƙarfi, ya koma baya cike da kunya, ta ce, "Ni ka daina min irin wannan magana haka, wait, baka da kunya?" Ƙyalƙyalewa da dariya Mahir ɗin yayi sosai, abin da bai taɓa gani ba yayi. Ita ma bata taɓa ganin yayi ba tunda ta san shi. Ya ƙyalƙyale da dariya har sai da ma ta juyo da kanta ma a hankali ta zuba mai idanuwa tana kallon yadda ma yake dariya sosai. Alama ya nuna yana cikin farin ciki wanda she wish he will stay this happy forever. In dai ita ne dalilin farin cikin nan nashi, she promise ba za ta taɓa yanke masa farin cikinsa a rayuwa ba. Da ƙyar ya tsayar da dariyan, ya kashe mata idanuwa, ya ce, "Sweet girl, kawai ba sab Ammi, wayyo Amina." Mahir yayi magana yana kwaikwayon ta cike da tsokana, yana kallon ta, yace wai ba sabon yin abun ba, tana ta cewa "Ammi, wayyo Aminta." Wani kalan kunya ya ƙara kama Yasmin cike da takaici, kukan nata ta sake na sangarta, ta ce, "Ni wallahi ka daina, bana so, wallahi ka daina, bana so, tsokana na kake ko?" Ta kai hannuwanta ta ƙara rufe fuskanta cikin mugun so. Mahir ɗin ya taho da sauri ya kama ta, yace, "Na daina, na daina, come here." Ya sa ta ƙirjin shi ya rungumo ta, ya ce ba zai sake tsokananta ba. Lamotai tana shakan kamshin da yake da shi, tana jin yadda yake bubbuga mata bayan ta cikin lallashi kafin ya ɗago ta a hankali ya kofin fuskanta ya haɗa yana kallo kamar yadda take kallon shi da rinannun idanuwa. A hankali ya ce, "Mahir na son ki sosai sosai sosai. I am madly in love with you, Fatima. I love you." Da wani kalan sauri ta koma ƙirjin shi ta kankame shi, tana jin zuciyarta na rawa. Ta fito da ita yayi daga ƙirjin shi a hankali, ya kai goshin shi ya daura akan nata yana kallon lips nata. Gently ya daura bakin shi akan nata, ya shiga kissing nata sosai, hannayen shi har sun fara rawa, ya sauka ƙasa ya grabbing boobs nata ta saman hijabi, ya haɗe su yana murzawa da kyau da kyau. Duk da tana jin zafi, dan ciwo ciwo suke mata, bata hana shi ba, ta bar shi yana ta murza su son ran shi yadda ya ga dama a cikin hijabi, tunda ya tabbatar da yanzu kan ta riga ta idar da sallah, babu abin da ya saura wanda zai yi na barna. A haka sannan da ƙyar dai ya iya ya sake ta, har idanuwansa sun kankance, ya kalle ta yadda idanuwanta ke ƙasa, ta ma kasa kallon shi. Murya can ƙasa ya ce, "Matan Mahir mai daɗi." Turo baki ta yi, hakan ya sa ya tashi yana ɗan matse kafan shi, ya cire waya ɗaya daga aljihun shi, sabon iPhone ne ya bata, ya ce, "Ga phone naki nan, bari ne sauri na dawo, idan kina son anything call me, okay?" Gyaɗa mai kai ta yi, buɗe ƙofa yayi ya fito ya rufe mata kofan, sai kuma ta ji ya buɗe da sauri ta ɗaga kai ta kalli kofan, gira ɗaya ya ɗaga mata ya ce, "I love you, Fatima." A kunyace Yasmin ta noƙe kanta ta ƙi magana, jawo kofan yayi ya rufe, ya sauka ƙasa ya wuce fita, babu kowa a kamfan face motan shi. Ya buɗe ya shiga ya ja ya fita. Wayan da ya bata ta kalla, tun ranar da ya kawo mata wayar rabon da ta yi waya da Ammi, hakan yasa ta yi dialing number Ammi, ringing biyu Ammin ta ɗauka. A hankali Yasmin ta ce, "Ammi, Ammi na, ina yini?" Cikin fara'a Ammi ta ce, "Lafiya lauya, mijin naki?" Da sauri Yasmin ta ce, "Ammi, wai ina baba? Bai taɓa kira na ba har yau." Dan murmushi ta yi ta ce, "Babanki na nan, kewanki ne halan ya hana shi ya kira ki. Na san da zaran yayi magana da ke zai dinga ji kamar ma ya zo ya ɗauke ki ki dawo gaban shi. Soyayyan da babanku ke muku kawai dai sai addu'a. Kwanan nan ya dage da aiki, ba mu cika ganin shi ba ma, mai ma duk har da ma kewanki yasa. Ke baki kira shi ba?" A hankali Yasmin ta ce, "To zan kira shi. Ina suna na da Farida?" A hankali ta ce, Ammi ta ce, a hankali Ammi ta ce, "Na san yanzu suna hanyar dawowa daga Islamiya. Ya zaman gidan mijin, Yasmin? Ina fatan kina tsaftace muhallinki, girki akan lokaci da sauransu ko?" A hankali Yasmin ta ce, "Eh." Ammi ta ce, "Babanki ya ce min on 20 za ku fara exam." Dan shiru Yasmin ta yi dan wallahi bata sani ba, amma yanda baba ya faɗa ta san haka ne, ya je school ɗin ya binciko. Murmushi ta ce, "Eh Ammi." Ammi ta ce, "Allah ya ba da sa'a, ki sa Mahir ɗin ya dinga biya miki komai, kin ji ko? Ya dinga biya miki komai."
Wato ya rinka koya mata komai kenan. Don kun san an ce ya biya miki nan, ni yadda na faɗi Hausar bai ba haka take ba, ya biya mata ne. Yawwa ne, kar ku yi tsammanin ya biya mata kuɗin makaranta nake nufi. Ko maman ta ce ya biya mata, ya biya mata ne, kusan da Hausar ya biya mata, wato duk abin da aka gaya mata ya koya mata kenan, ya tusa mata. Ehen, gwaran ya muku gwari gwari dan na ga sai da gwarawa muke tare, muna dan gwari gwari tukun mu gyaggyara. Aha. Na zo inda za mu tsaya ko kuma da saura, to mu je da ɗan saura kaɗan dai, kar ba fa ku ce wai sosai ne, kaɗan ne. Yawwa, kar ko kin gyara zama ma za ki sake tashi. Aha. To ma tun da haka ne a nan zan dakata kawai, sai mu haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance. Har kullum ni ne shugaban bare-bare na duniya, suna na Sadiq da Bijiwan, shugaban bare-bare na duniya baki ɗaya.